'Yan uwa, kafin ka hau Facebook ya kamata ka san wa'innan abubuwa masu zuwa kamar haka. Kafin nan amma ina fatan ko kuma ina so ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe ba tare da ka tare ko wani guri ba. Sannan kuma ina roƙon da idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna min subscribe, sannan ka latsa min ƙararrawar sanarwa. Yan uwa, bidiyon da yau za mu muku wadda ta shafi Facebook ce kai tsaye. Don haka yanzu ga Facebook application ɗinmu na Facebook na kewaye, zan shiga in nuna muku abin da nake so in faɗa muku. Yanzu kun gan mu a Facebook. Kamar yadda kuke ganin mu a Facebook, akwai abubuwa da dama da za ku iya gani a Facebook. So a taƙaicen taƙaicewa, abin da nake so in nuna muku shine a duk sanda ka hau Facebook za ka dinga ganin labarai kala-kala da maganganu kala-kala. Misali, yanzu kun ga wannan abin me aka sa wanda na kewaye, an sa bbchausa.com. Kana latsawa kamar haka, ka gani, za ka ga cewa nan ga circle, an sa bbchausa.com, kuma inda na kewaye ɗin nan na yi circle ɗin shi, za ku ga akwai blue ɗin kala da tick a gurin. Wannan shine original shafi na BBC Hausa wanda suke yaɗa sahihan labarai. Don haka abin da ya sa na nuna muku wannan shafi da farkon bidiyon nan, domin in nuna muku cewar za ku hau Facebook, za ku ga shafuka da dama da labarai kala-kala a Facebook. Amma kuma za ku ga labaran nan an share ɗinsu zuwa group-group da dama. Amma mafi yawan labaran nan wani ne yake zuwa ya zauna a ɗaki ya kulla kansa, ya samu ya tattaro gardiyar ƙaryarsa, ma'ana ya tattaro ƙarerayi masu tarin yawa, sai ya haɗa ya rubuta, ya ɗora hotuna a kai, ya ɗora a Facebook, ya sharing ɗinsa zuwa group group, ya dinga yin maganganu wasu marasa kyau, wasu masu kyau. Misali, ya rubuta labari na wani ƙarya akan wani annoba ko wani abu na tashin hankali ya rubuta. So abin da nake roƙon 'yan uwa a nan shine, in dai kuka ga labari a Facebook wani mutum tilo ya ɗora, in dai ba irin wa'innan na BBC Hausa ba, yanzu kaga kamar wannan, kun ga labari ne na BBC Hausa. To bayan BBC Hausa akwai shafuffuka da dama. Misali, idan muka shiga gurin search, idan muka dawo fili muka zo nan gurin, kun gan shi gurin search, gashi nan gurin search, kun gan shi nan na ɗora na nuna shi da kibiya. So idan muka latsa nan gurin, misali za mu iya sa VOA Hausa ma, shi ma za ku iya gani. Shi ma VOA Hausa kamar yadda kuka gani, idan muka latsa, tun kafin ma ku shiga za ku ga nan da na kewaye gashi nan su ma da blue ɗin kala da kuma tick. Su ma original shafi ne wanda za su yaɗa maka su rubuta labari na gaskiya mai kyau. Don haka da duk labarin da ka gani a nan wa'annan shafuffuka na gidajen labarai wanda suke da alamun tick ɗin nan, ko da ka ga feji ma an sa BBC ko VOA, amma in dai baka ga misali alamun wannan kore blue ɗin nan da kuma tick a jiki ba, to wani ne ya zauna ya ƙirƙiro shafi na ƙarya domin ya dinga rubuta labarai na ƙarya. Shine nake neman alfarma 'yan uwa, dan Allah idan kun ga labari ba irin waɗannan shafuka sai hai ba, kada ku dinga ƙarar da labarin ko kuma a tura muku a ce ku sharing ɗinsa kawai ku share ba tare da kun san gaskiyar labari ba. Shine babban abin da nake so 'yan uwa mu kula mu lura da shi, domin mafi yawan labaran nan da za a ce mu sharing ɗinsu gabaki ɗayansu na ƙarya ne, wani ne ya ƙirƙiro su. Na gode. Ina roƙon ku danna min subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa. Kuma kafin mu sallama, idan da wani kuskure da muka a bidiyoyinmu ko a wannan bidiyo, ko kuma wata shawara da kuke da ita, ko kuma kuna da wani abu na ilimi da kuke so ku sani wanda ya shafi waya ko kuma ya shafi wasu abubuwa kamar shafuka na intanet ko wani abu da ya shafi intanet, in kuna da tambaya a kai ko kuna so a yi muku bidiyo a kai domin ku fahimci me ake nufi da abin, ku ajiye mana a gurin comment. Na gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Naku Usman Fasaha, ku huta lafiya.